Kun ɗau shekaru da dama kuna son ku fara amfani da FL Studio, amma ba ku san hanyoyin da za ku bi domin ku fara ba. Ku kwantar da hankalinku, dama ta biyo ku har gida. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel ɗina mai suna ST Beats. Kamar yadda na muku gabatarwa a episode ɗinmu na farko, na ce muku ni ne mai suna Simple Touch Kefas. Na muku alkawarin koya muku yadda za ku fara amfani da FL Studios. Amma kafin in shiga cikin wannan darasin, akwai abubuwa da yawan da ina son ku masu kallo na ku gane game da ni mai suna Simple Touch Kefas. Kamar yadda na gaya muku a baya, ni makaɗi ne, ni kuma mai ɗaukan murya da kuma tace murya ne. So that is, a turance, a recording engineer, a mixing engineer and a beat composer. So duk waɗannan abubuwa ina yin shi. Allah ya bani daman aiki da mutane da yawa a cikin industry mu na Arewa. So wanda ban da lokacin da zan fara ƙirga duk sunayen mawaƙan da na yi aiki tare da su a cikin wannan arewacin ƙasan. So abu na ɗaya wanda ya kamata mutum ya fara samu kamin ya fara wannan music production ɗin shine ya kamata kana da system. Me nake nufi da system? Laptop. At least laptop ɗinka wanda yana da ɗan processor mai kyau wanda zai iya ɗaukan abu ba tare da dragging ba. In ba haka ba, FL Studio kowane irin kwamfuta zai iya hawa, shi bai da wannan matsala. So abu na farko da kake buƙata shine ya kamata ka sami kwamfuta. Kar ka damu da zancen sai ka sayi piano, sai ka sayi mixer, sai ka sayi sound card, sai ka sayi kaza kafin ka fara yin production a FL Studios. A'a, kawai ka sami kwamfuta. Idan in ka sami wannan kwamfuta ɗin, you are good to start. So idan in ka sami kwamfuta, abu na biyu shine kana buƙatan wannan software da za ka yi amfani da shi, wato shi FL Studio. Za ka iya tafiya online ka je ka downloading Image Line FL Studios. Ya danganci wani version kake buƙata ka fara amfani da shi. But FL yana da versions da yawa wanda za ka yi amfani da shi. Akwai starting from, bari in fara muku da FL 10, 11, 12 har zuwa FL 20, 20.1, 20 point har zuwa 20.8, the latest version a yanzu yanda nake muku magana. So idan in ka sami wannan software ɗin, a nan gaba zan nuna muku yanda za ka installing ɗinsa a cikin kwamfutanka kuma yanda za ka fara amfani da shi.
This thing is very important.
Kwantar da hankalinka, kakka damu. Simple Touch Kefas zai nuna maka yadda za ka yi amfani da su. So, abu na gaba shine kana bukatan natsuwa.
It's good because the country is in hard condition.
Zan koya maka yadda za ka yi amfani da FL Studio, amma yanda za ka dinga kiran kiɗa ko kuma yanda za ka yi wa'insu abubuwa ya danganci daga basiran naka. Idan in kana da basira akan wayannan abubuwan, kawai riƙe hannunka zan yi nuna maka yadda za ka yi amfani da su, shikenan. Dabara ya rage ga mai shigan rijiya. So bayan wannan zan koya muku yadda za ka mixing kiɗanka a cikin FL Studios. Bayan mixing ɗin kiɗa, zan koya muku yadda za ku iya ɗaukan murya, wato voice recording, a cikin FL Studios da abubuwan da kuke buƙata ku fara recording a cikin FL Studios. Bayan wannan zan sake koya muku yadda za ku iya mixing ko kuma tace murya a cikin FL Studios. Kar ku manta, idan in ba ku riga kun danna wannan subscribe button ba, ku danna shi yanzun nan. Kuma ƙararrawan nan shi zai zama muku alama duk lokacin da in na posting sabon bidiyo. A nan zan dakata, sai ajinmu na gaba za mu ci gaba. Kar ku manta, kuna tare da ST Beat.